أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma wato a 5 ga watan 9 shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, mun dawo wato akan kashi na huɗu kenan ko? Mun gabatar da kashi na uku a cikin zakka, fasalin zakka, wato yanzu kuma za mu shiga fasali na huɗu. Yan uwa musulmi, ko kafin nan kashi na huɗu, kashi na huɗu akwai tambaya da aka yi, wato ba kuma tambaya ba, an yi tambaya ne wanda suka turo suka ce shi a ina ake kama mu a abin nan. An ce ana turawa, to ana turawa a YouTube ne. YouTube ɗin nan idan ka shige shi, sai ka rubuta Alhassan Lamido. In ka rubuta Alhassan Lamido, za ka ga karatun ya sauko maka. To sai kai ta tafiya kana ɗagawa, kana tafiya ƙasa, kai ta ɗagawa dai can kana tafiya za ka ga A babba. To wannan A ɗin ita ce folder mu, wanda in ka shige ta, to duk karatun da kake so akwai shi tun farkon tafsirin mu, ko sauka kake so akwai duka a tare. Don haka insha Allah za ka samu a nan wannan wuri. Allah Ubangiji ya taimake mu. Akwai kuma ɗan uwa daga Nijar shi ma wanda ya turo gaisuwa kuma yana masassara, muna masa addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah Ubangiji ya warkar da shi. Mu ma Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya. To ƴan uwa musulmi, mun gabatar da fasalin zakka, yanzu mun gabatar da kashi na uku, za mu shiga kashi na huɗu. A kashi na ukun nan kun ji yadda ake yin zakka. Duk lissafi lissafin nan da aka yi, idan ka cire zakkan ka ka bayar yayi. Wato wani yana iya a 40,000 ɗin ya ba da 20 in dukiyarsa tana da yawa, a cikin 40,000 ɗin ya ba da 2,000. Don haka a sani dai wanda ya ba da kaɗan da wanda ya ba da mai yawa, wato mizani ake kaiwa, Allah shi ke karɓan sadakan nan da kansa, kuma shi Allah zai saka ta ranar kiyama. Haka Allah Ubangiji ya mana jagoranci, wato tunda Allah ya kira sadaka, wato zakkan nan, wa ma ataitum min zakatin, abin da Allah bai kayyade ba kenan, wanda duk in ka ɗiba ka bayar to zakka kan tayi. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Ayyuhal akhul mu'minu al-aqilu al-mutamassiku bi kitabillahi, zakki wa tusaddaq taslim yawmal qiyamati amama Allah. Ya dan uwa mumini mai hankali wanda ke riko da littafin Allah, kai zakka, kai sadaka don ka kuɓuta ranar kiyama a gaban Allah. Wa fi surati Ali Imrana aya 180 inda qaulihi ta'ala, Allah ya ce, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم.
Khairan, khairan.
هو خيرا لهم. بل هو شر لهم. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. ولله ميراث السماوات والأرض.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu Ali Imran aya 180, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido ya karanta mana ita, ya ce, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, waɗanda suke yin rowa, alladhina, waɗanda, yabkhaluna, suke yin rowa, bima atahumullahu, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na dukiyansu, wato na dukiyansa, dukiyan na kuɗi ne tsabansa, dukiyan nan na dabbobi ne, dukiyan nan na kayan gona ne, da su Allah yake magana. To waɗanda duk suke rowa da abin da Allah ya ba su na falalan nan nasa, wala yahsabanna, kar su yi zato, kar su yi tsammani, huwa, shi rowan da suka yi, suka ƙi yin zakkan, suka ƙi yin sadakan, khairan lahum, alheri ne gare su. Allah ce bal, ba alheri ne gare su ba. Allah ya ce huwa sharran lahum, ai sharri ne gare su.
Malam kaji, ashe wanda bai yi zakka ba, wanda bai yi sadaka ba ya koma ga Allah, Allah ya ce abun ya zama sharri kansa ranar kiyama. Wutan jahannama ita ce sharri. Kuma dukiyar nan da suka tara a nan duniya, ku ji yanda Allah zai yi da ita ga waɗanda ba su yi zakka suka yi sadaka ba. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamati. Subhanallahi. Allah ya ce za a musu lalas. Jama'a an san lalas ko? A ɗaure jaki, a sa kudunduri a wuta, a zo a yi ta, in yayi ja a zo a yi ta ɗaɗara masa, wannan shine ake kiransa lalas. To Allah ce duk wanda suka ƙi zakka, suka ƙi sadaka a dukiyansu, suka bar dukiyan a duniya suka koma ga Allah ranar kiyama, sayutawwaquna, za a musu lalas ma bakhilu bihi yawmal qiyamati, abunda suka rowa da shi ranar kiyama. Walillahi, gashi kuma Allah, mirasu samawati, Allah shine mai gadon samai wal ardi da ƙasa. Za a yi duniyan nan ba mutum ko ɗaya mai rai, kullu man alaiha fanin, duk wanda ke kan duniyan nan ya mutu kakkaf, babu saura. Ga bankuna a tsaye a kulle, ga dabbobin da gida an bar su, ga kayan noma an bar shi, ga tsaban kuɗi a bankuna an tafi an bar su, shiru ba ne su. Malam Allah ya gaje shi. Kuma ka tafi bai zakka yi zakka ba, baka yi sadaka ba, asara ba ta same ka ba. Kuma ka je ran kiyama Allah dukiyar ya ce a'a, bari a narkar da ita ta koma wutan jahannama. Maimakon a sa shi a jahannama ma ya huta, Allah ce a'a, to sai an masa horo tukunna da lalas. A riƙa ɗebo ƙarafunan wutan jahannama su ja a narkar da dukiyar ta koma ruwa na wuta, a ɗauko ana manna musu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba asara ba ce? Kuma gashi can ka mutu ka bar wa magada, su kuma in sun yi aikin alheri baka da ko lada ɗaya, in sun yi aikin sharri baka da alaki, amma dai abin da kai to kai ne kai. Ɗan uwa musulmi, don haka shi ɗan uwa musulmi ku dage a tsirar ga wannan musifan bala'i. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamati, da sannu za a musu lalas da abun da suka yi rowan na ranar kiyama. Walillahi mirasu samawati wal, gashi sun mutu sun bar shi, kuma Allah shi zai gaje sammai da ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu Allah bima ta'maluna, duk abun da kuke aikatawa, kuna zakkan, kuna sadakan ko ba ka yi, khabirun, wato shi masani ne, zai ba ku labari ran kiyama, ya san duk waɗanda ba su yi ba. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala wa fi suratul qitali aw surati Muhammadin inda qaulihi ta'ala, Allah na ce mana a aya wato 30, aya wato 36, 37, 38, ya ce innamal hayatud dunya.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Na'am.
وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi ƙoƙari ku ciyar. Innamal hayatud dunya, wannan rayuwar duniyan nan fa la'ibun wa lahawun, wasa ne da wargi. La'ibun wasa ne, kamar irin na kallon ƙwallo, wasan kokuwa, wasan dambe, da an fara kikir, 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 to ka je da dare za ka samu ba kowa, sun tashi. Wato kamar duniya an ci kenan an koma lahira. Walahun da wasa na shagala irin na yara, wanda da safe su in sun karya sun ci ɗumamensu sun ƙoshi, sai su ɗebo ƙwanƙwalati da sauran abubuwansu, sai su fito da shi ƙofar gida, mai yin ginin ƙasa yana yi, mai yin girkin tukunyan tuwo na ƙasa yana yi, ana ta yi ƙwanƙwalatai kowa da gwangwanayensa malam. Da safe ƙarfe 11, 12 in ta doka, sai ka ji sun fara cewa ba na yi sai gobe. To kuma za ka samu a nan za su bar ƙwanƙwalatin fa. Ba mai ɗauka, kowa sai ya gudu, yunwa ta buge sun koma gida za su yi abinci. To Allah ku ji yadda misalta misali kamar irin wasan yaran nan. Gashi suna nan yanzu ba su. To haka za a zo duniyan nan an zo an shagala an yi abin da za a yi, an jima kaɗan ba kowa malam, kowa ya koma wajen Allah lahira an tafi. Haka Allah ya misalta zuwa. Amma wa in tu'minu, idan kuka zo duniyar kuka yi imani, wa tattaku, kuka kare dokokin Allah, maganganun Allah, umurnin Allah nan da ya sa ku kowa kun aiwatar, yu'tikum ujurakum. Ko da an koma lahiran Allah ya ce za a baku ladanku. Yu'tikum ujurakum, Allah zai baku ladanku, inji Allah subhanahu wataala. Wa in tu'minu wa la yas'alukum amwalakum, dukiyoyinku ma da kuka tara, tunda kun yi tu'minu wa tattaku, wanda yayi tu'minu, wanda yayi tattaku, ai yayi zakka, ya kuma yi sadaka, kuma ya tuba daga cin riba, kuma ya tuba daga zaluntar mutane a kasuwanci, ya tuba daga cin kuɗin ruwa. Wannan To wala yas'alkum amwalakum, in an tada kiyaman ba zai, Allah ya ce ba zai tambaye ku dukiyanku ba. Ai kun masa yanda yake so da ita. In yas'alkumuha, idan ku har kuka mutu aka tada ku kiyama aka wayi gari, Allah yanzu gashi ya tsaye da ku zai tambaye ku dukiyoyinku. Malam, waye ne ya tsira? Waye ne ya tsira? A ce tun asalin samun kuɗin ka faɗi ya kai ka same shi. Kasuwancin da kake yi ko rana ɗaya baka taɓa cutan wani ba. Malam, idan Allah ya fara ƙididdiga baka taɓa cin riba ba, baka taɓa ƙarya a kasuwancinka ba. Allah ya ce in dai har aka wayi gari ba ku kare wannan abu tun daga duniya ba, aka koma kiyama Allah zai tambaye ku, to yuhfikum, Allah zai kama ku, Allah zai azabtar da ku. Waye mai tsallakewa? Ashe kun yi tuminu, kun yi tattaku, in ma da wanda ya ci riba ya tuba, in ma da wanda ya rantsuwa ƙarya a kasuwancinsa ya tuba, kun yi imani, kun yi tattaku, kun tsare dokokin Allah, kun yi zakkan, kun yi sadakan, kun koma ga Allah. Allah ya ce ba zai tambaye ku ba. Amma in kuka sake har Allah zai tambaye ku ranar kiyama, babu mai tsira, Allah zai kama ku ya azabtar da ku. Domin dalili, ai tabkhalu, tunda kuka zai tambaye ku dukiyar nan, tabkhalu, kun yi rowa, kun ƙi yin zakka, kun ƙi yin sadaka. Mallam da Allah ku ji. Tabkhalu, kuma ran nan a sakamakon tambayan da Allah zai muku akan yadda kuka tara dukiyanku, wa yukhriji abganakum, duk kulle kullen da kuka yi a cikin dukiyoyin nan sai Allah ya tono shi. Malam kaji, in ma ka taba zuwa kabari ka ɗebo wani jinjiri za ka yi tsafi ma a nan za a tona. In ma duk abin da kake, in ma bunne bunne kake a gonan mutane, ran nan Allah zai tada kai. Ya ce ga abin da kake yi malam. Ya ce kai duk kulle kullen da wa yukhriji abganakum, duk kulle kullen da kuka yi sai Allah ya tono shi, in dai har zai iya tambaye ku dukiyanku. Ashe lalle ɗan uwa musulmi ayi ƙoƙari a kare wannan abu, kare a kai ga dukiyanmu Allah zai tambaye mu ita. Ayi ƙoƙari a tuba daga cin riba, a tuba daga rantsuwan ƙarya, a tuba daga cutar mutane a kasuwanci, a zo kuma a yi imani, a yi zakka, a yi sadaka. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawari bai tambaye mu dukiyar na baranan kiyama. Ɗan uwa musulmi, don haka Allah ya ce wa fi suratul qitali ko mun gama ko ya ce ha antum wa in tu wala tarkum amwalakum in azarkum wa tabkhalu wa yuklamu, ya ce ha antum haula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Ya ce mana
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. والله الغني وأنتم الفقراء.
Ya ce ha antum ku ɗin nan, na'am.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce ha antum ku ɗin nan haula'i, ga kunan tudu'auna ana kiranku litunfiqu fi sabilillahi, don ku cire zakka, ku cire sadaka, ku ciyar fi sabilillahi domin ɗaukaka kalman Allah, ɗaukaka addinin musulunci. Amma fa minkum, daga cikin ku man yabkhal, akwai wanda yake yin ruwa. Allah ya kira, ya kira, sun ki, inji Allah. Fa minkum, daga cikin ku man yabkhal, akwai wanda ya rowa. Allah ya ce to bari in ga muku haƙiƙanin rowa yanda munin ta yake. Wa man yabqal, duk wanda aka kira shi yayi zakka yayi sadaka sai yayi rowa, to fa inna ma yabqalu an nafsi, yana yi wa kansa rowa ne. Malam, akwai musifa a cikin wannan. Yaya mutum yake yayi wa kansa rowa ba mahaukaci ba? Yayi kai wa kanka rowa. Allah ya ce duk wanda ke rowa bayan kiran nan yaki, to fa min, wato fa inna ma yabkhalu an nafsi, yana yi wa kansa rowa ne. To ka san dai ba za ka kawo abu ka ce ba za ka ba kanka ba, ba za ka yi wa kanka rowa ba. Ashe manansa ran da Allah zai riba aljanna shi kuma Allah zai masa rowa. Ka ji wanda inda kai wa kanka rowa, ba rowan tuwo ko a nan ba, a'a, ran da aka tada kiyama Allah ya ce to yanda kai rowa haka ni ma na maka rowan aljanna ta har abada ba za ka same ta ba. Ka ji yanda kai wa kanka rowa inji Allah. Wallahu al-ganiyyu, ko da Allah ya ce ku zo ku ciyar fi sabilillahi domin hanyarsa ta ɗaukaka, ai Allah mawadaci ne. Allah baya ci, wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi ke ciyar da dukkan halittu da na mutane da na aljanu da na ƙwari, wa la yut'am, shi ba a shiryar da shi, ba a ciyar da shi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine baya son dukiyanku, baya son ku taimake shi, a'a, wasu bayin Allah ya wakilta ku ba su, in an je kiyama shi ya biya. Hanyarsa ta addinin musulunci ya ce ku ɗaukaka ta, ta ɗaukaka ta yaɗu.
In kun je kiyama zai biya ku, inji Allah. Wa antumul fuqara, domin ku ne mabukata a wajen Allah. Ko komin kuɗin da kake da shi, zaka ga kullun nema kake, babu mai kuɗin da ya ce ka ni ka alhamdulillah daga yanzu ba zan sake neman kuɗi ba. Har ka mutu neman kuɗin kake, ashe kana buƙata Allah ya taimake ka ya baka. Allah ya ce wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Annabi Muhammadu, ka gaya musu idan sun ki sun juya baya, wato sun ki sadaka, sun ki yin zakkan nan, to ka gaya musu yastabdil qauman ghayrakum, Allah ya ce zai canza wasu mutane wanda ba ku ba. Ku zai hallaka ku ku mutu, ya canzo wasu mutanen kirki wanda ba ku ba. Sun malaya kunu, waɗanda Allah zai canzo sababbin ba za su kasance amsalakum misalin marowata ba, za su yi zakka, za su yi sadaka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kenan ɗan uwa musulmi, duk wanda ya yi yin sadaka, ya ƙi yin zakka, a kansa ya yi wa rowa, yana kallo Allah zai hana shi janna ranar kiyama. Allah suna mana abin nan ihu, wannan yana shiga mana karatun nan. Don haka ‘yan uwa musulmi, kowa ya dage, ‘yan uwa musulmi. Wa fi surati taubati aya 34, 35, inda qaulihi ta'ala wallazina yakanizuna dhahaba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Ya ce mana. Ya ce.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce wallazina, waɗanda yakanizuna dhahaba, suke taskance dukiya mai yawa, sai Allah ya kira ta zinari, domin dukiya, kuɗi da su da zinare uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba daɗi ne da su mala. Wanda duk ya tara yawan dukiya, sai Allah ya amfani da zinari domin shine shugaban kuɗi, wal fiddata da azurfa, suka tara dukiyan malam. Allah ya ce wala yunfiquna ha fi sabilillahi, ba sa ciyar da ita domin ɗaukaka hanyar Allah. Irin waɗannan mutane fa bashiruhum, Allah ya ce ka musu albishir na gaɗe bi azabin alimi, in an tada kiyama suna da wuta, suna da azaba mai raɗi, ita ce wutan jahannama. A wace rana, in ji Allah? Yauma.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم.
Na'am.
فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce za a sa su azaba mai raɗaɗin nan yauma, a ranan da yuhuma alaiha fi nari jahannama. Kai malam, kun ji musifa. Za a narkar da wannan dukiya tasu a cikin wutan jahannama. Daga an narkar da ita, fatukuwa biha jibahuhum, a riƙa manna musu, ana musu lalas da ita a goshinsu. Malam, kaji bala'i. Wajunubuhum, da gefen haƙarƙarinsu. Da sun fara ihu bala'i, wayyo bala'i, Allah ya ce a'a, haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine dukiyan da kuka tara wa kawukanku a duniya. An ce ku yi sadaka, ku yi zakka, kun ki, to ita ce wannan yau kuke ɗanɗanon azabanta. Fa zuqu, ku ɗanɗane, ma kuntum, abin da kuka kasance takani zuna, kuke ta tarawa na dukiyar nan, kun yi aikin Allah da ita. Malam, ashe duk wanda Allah ya bashi dukiya bai yi wannan abu ba, malam, bala'i ya same shi in kiyama ta yi. Ƴan uwa musulmi, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, ya ƴan uwa musulmi maza da mata, walil khuruji min hadha al ma'taqil haqiqi, domin fita daga cikin wannan halin ƙaƙa na kayi na haƙiƙa, yawmal qiyamati, na ranar kiyaman nan, tasaddaku, ku yi ƙoƙari ku yi sadaka, wa tuzakku, ku yi zakka, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Alam tasma'u qaulan lahi tabaraka wa ta'ala, ba ku ji zancen Allah ba ne, wato da ya faɗa a cikin suratul wato Tauba aya 103, 104, 105, inda qaulihi ta'ala, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم بها وتزكيهم بها وصل عليهم.
Na'am.
إن صلاتك سكن لهم. والله سميع عليم.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, kai ne muka wakilta manzon Allah a bayan ƙasa, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka daga dukiyoyinsu. Malam kaji, ashe in akwai gwamnatin musulunci za ta naɗa, a ce duk mai dukiya sai an je an karɓo zakka a wajen shi, a ce kawo kawai, kawo kawai, dole. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi sadaka daga dukiyoyinsu nan da zakkansu da sadakansu duka karɓa ya Rasulallahi, tutahhiruhum, wato wannan sadakan ita za ta tsarkake su, wato zakihim biha, kuma ka tsarkake su da ita, kai ta musu addu'a, wa salli alaihim, ka musu addu'a. Duk wanda ya ba da zakka ka musu addu'a. Akan wanda aka ba su zakka ko sadaka ne, su yi wa masu zakkan nan sadakan nan da zakkan nan wato addu'a. Suna ji ko ba sa ji, ku daga hannu ku roki Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa aljanna makomansu, ya ƙara musu buɗin dukiyansu, ya ƙara musu falala a cikin neman kasuwansu. Allah ya ba da umarnin wannan. Allah ya ce wa annabi, bayan ka karɓa ɗin, wasalli alaihim, ka musu addu'a. Inna salataka, lalle addu'anka, sakanun lahun, natsuwa ne gare su. A ce yau ɗin nan ka kawo zakkarka dai, annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga hannunsa wajen Allahnsa subhanahu wata'ala, ya ɗauko shi, ya aiko shi, ya ce ya Allah, ina roƙonka, wannan da ya kawo sadaka, Allah ka sa masa a mizaninsa, Allah ka sa aljanna makoma, ka kare shi daga aiki shedan, ya Allah ka sa albarka a cikin dukiyansa, ka sa albarka a cikin neman kuɗinsa. Malam, annabi Muhammadu da bakinsa mai daraja maka wannan addu'a, wani irin daɗi ne ya wuce wannan? Ashe mu ma duk wanda aka bashi sadaka ya tsaya ya yi wa wanda ya bashi sadakan nan, wanda ya bashi zakkan nan addu'a, yana ji ko baya ji? Wannan shine ka'idan karɓan sadaka. Allah ya ce ka karɓi sadakan nan tasu, to dahiru, ka tsarkake su da kihin biha, ka tsarkake su da ita, wa salli alaihim, kuma ka musu addu'a. Inna salataka, akwai qira'an da tace inna salawatika. Idan an ce inna harfu tawkidin ne wa nasakhin wa nasabin tansibul ism wa tarfa'ul khabara. Salata shine ismu inna, dama sunan inna fataha take, inna Allaha, inna rabba, wato abin da ya biyo gaban inna fataha yake yi. To sai ka ce salata ismu inna ne mansub bil fatahati, ko a ce salawati, salawati, kaga tar kuma ta dawo ƙasa yanzu, saboda jam'u muannasun salimi, idan jam'i na mata ne, idan za a masa fataha to kisra yake ɗauka. Daga bakar hannasi jam'in mata baya ɗaukan fataha, sai dai kisra, sai dai ruhu'a. Abu biyun nan kawai ke tsaya da shi. Inda ya zo a mahallin fataha to sai kisra yake ɗauka, amma a ruhu'ansa baya canzawa, amma baya ɗaukan fataha shi jam'i na mata. Kaga dai dubi inna ɗin nan duk da ƙarfinta sai ta ce salawati. Ashe salawati ismu inna, sai a ce masa mansubun bil kasrati niyabatan anil fatahati li'annahu jam'un muannasun salimun. Amma al irabi a lugga ta nahwu dole za a yi li'irabi a dawo da wasalin a sama luggatan. To don haka nan shi yasa aka ce inna salataka, wasu ce inna salawatika. Lalle addu'anka, idan an ce salawatika, lalle addu'o'in da kake musu ya Rasulullahi, sakanun lahum, ai natsuwa ne gare su. Idan annabi ya maka addu'a kaji, malam, kai ma zaka samu natsuwa, inji Allah. Yace sakanun lahum, wallahu, Allah fa sami'un, mai ji ne ga abunda kuke faɗa, mai jin addu'o'inku kuma ya kai masu zakka, mai jin addu'o'in da ake muku, alimun ko masani da halayenku. Yace alam ya alamu anna Allah
ألم يعلموا أن الله يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات.
Alam ya alamu anna Allah huwa, kuje mana, alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata.
أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات.
Yace mi?
وأن الله هو التواب الرحيم.
To ina ganin lalle waɗanda suke ƙin yin sadaka, waɗanda suke ƙin yin zakka, Allah ke tambayan su, lalle ku ba su sani ba. Yace alam ya alamu, su da suka ƙi yi, suka ƙi zakka, suka ƙi sadaka, ba su sani ba ne anna Allah, lalle Allah, huwa yaqbalu taubata, shine mai karɓan tuba, an ibadihi, daga bayinsa. Idan kuna sadaka Allah zai karɓi tubanku. Kai dunguruma wa ya'khudhu sadaqati, ba su san sadakokin da suke yi Allah ne da kansa yake karɓa ba. Lalle ba su sani ba. Domin inda sun sani da kuma bayan sun imani, to ba za su ƙi yin zakka da sadaka ba. Wa anna Allah, lalle Allah fa huwa tawwabu, to a gaya musu shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu, mai jinkai. Don haka ya ku masu dukiya da musulmi, wa quli imadu,
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Yace
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce don haka ya Rasulullahi wa qul, ka ce musu i'malu, to ku je ku yi ta aiki. Ku aikata ayyukan ibadan nan, ku yi zakkan nan, ku yi sadakokin nan ya ku masu dukiya. Fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai da kansa zai ga aikin ku. Ranan kiyama kuma ya sa ku aljanna. Duk abin da kuka yi dama ya ce yana gani, basirin shi mai gani ne. Da sannu Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, manzon Allah zai ga aikin ku, kun kawo zakka, kun kawo sadaka, kuna ibada, kun tsare dokokin Allah, manzon Allah ya san da haka, ya ɗauke ku a kamfanin mutanen ƙwarai. Kai wal mu'minuna, mu'minai ɗan uwanku ma za su ga aikin ku. Domin idan ka ki sadaka, ka ki zakka, inda za ka yi aron wani kama ba kai ba, ka je ka zauna cikin mutanen unguwa ka kari yadda za a zage ka. Ka rikita kamannin ka, je ka zauna cikin jama'a kawai ba gane kai ne ba, ka ji yadda ake zagin ka a ce wannan me za a yi da shi? Ai kuɗin sa bai da amfani, bai zakka, bai sadaka, bai kyauta. Yo malam, ka ji abin da aka saba faɗa. Eh, to amma in kana sadakan nan kai mutumin kirki ne, mutanen kirki na unguwan kuma baka nan ma san da za su yi ka. Ka ce dukiya irin ta wani, ai Allah ya yawaita irin su, malam. Wani ai akwai taimako, wani akwai taimako. Dubi abin da cancan gina yayi. Duk inda kaje ka ji an ce ana magana ciyarwansa da yake yi malam. Tunda aka yi Kaduna ba taɓa mai ciyarwa irinsa ba. Cancan yi. Yanzu inda yana nan a tsadan masaran nan inda azumi ne, wallahi sai ta faɗo dole a Kaduna. Saboda tsaban abin da yake ribawa. Kaga baya nan ma dole a faɗa. To ire-iren wannan abubuwa duka misali ne, ɗan uwa musulmi. Don haka muminai ɗan uwanku za su mai da ku, ko hira suke za su yabe ku su ce mutanen kirki ne. Man Allah da kansa ya ga aikin ku, manzon Allah ya ga aikin ku, in ji Allah. Ko da manzon Allah baya duniya yanzu kuke wannan abu, a ranar kiyama kuma za a haɗa ku. Da an tada taron masu zakka za a gan ku a ciki ga manzon Allah. Manzon Allah ya son kayi, ƴan uwa musulmi. Amma in baka yi ba, ba za ka shiga wannan garken ba ranar kiyama. Allah ya ce wa anna lahu huwa tawwabur rahim wa qul imalu, kace su yi aiki, fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, manzon Allah zai ga aikin ku, wal mu'minuna, mu'mini ma ɗan uwanku za su ga aikin ku, kuma wa saturadduna ila alimil ghaibi, za a maida ku zuwa ga masanin gaibi, masanin ɓoye, wa shahadati, masanin abin da ke bayyane, shine Allah. Fayunabbi'ukum, shi da kansa ne zai ba ku labari bima kuntum, da abin da kuka kasance ta'maluna kuke aikatawa. Allah ne zai ba ku labari, ku wayannan kun yi zakka, kun yi sadaka, addini na musulunci kun sa hannu an ɗaukaka shi, ku zo ga jama'a ku nan. Malam, kowa da ƙofofin da za a sa su cikin gidan aljanna, ƴan uwa musulmi. To don haka ƴan uwa musulmi, muna kira ga wayanda Allah ya ba su dukiya mai yawa su cire zakka, ga wanda Allah ya ba su ƴar kaɗan su cire zakka su yi sadaka. Da tura baro kake yi, kar ka je kiyama abin da ake gudu maka dai a je layi za a karɓa baka ciki. Malam, ko yankan farce kake, in Allah ya baka, matsa ka taimaka ka ba wani naira 10 ne ko 20. In ka zo ba ruwa ka ce malam ga don kafi sabilillahi. Allah ya karɓe ta da kansa, ya karɓe ta kuma zai sa maka, zai dindinka maka. Ƴan uwa musulmi, kada a hana ku yin sadaka, ku je kiyama ba ku da komai, ba ku da abin da za ku karɓa. In ka ajiye ka karɓa, in baka ajiye ba ko wurin kar ka zo, bankin duniya kenan, ƴan uwa musulmi. To don haka wannan shine wato a cikin fasalin zakka shine kashi na huɗu ne ko na huɗu, ɗan uwa musulmi. Don haka za mu dakata a nan, kuma in Allah ya so ya yarda wannan fasalin zakka shi ma wato a nan za mu dakatar da shi. In Allah ya so ya yarda za mu shiga fasalin kuma aikin haji da yardan Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala. Ku biyo mu cikin Alƙur'ani ku ji yadda ake aikin haji daga farkonsa har ƙarshensa in Allah ya so ya yarda, kamar yadda Allah ya tsara mana a cikin Alƙur'ani. Don haka muna fata masu yin sadakoki da masu zakka, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu a mizani, Allah ya ba da ƙarfin zuciya na yin zakka da sadakoki kamar yadda Allah ya yi kiran nan. Allah Ubangiji kada ka taɓa da mu a duniya da lahira. Me yake tambaya?
Maganar gona da gidan haya da kace za.
Yawwa, na kuma manta. To zakka wannan tambaya nan ya ce gidajen haya da gonaki sannan da motocin haya, wayannan ba a cire musu zakka. Motoci kuɗin da suke kawowa shi ake cirewa zakka. Ko mota nawa kake da ita tana ta jigila, to ita in an zo lissafin zakka ba a lissafawa da ita.
Ko gidaje nawa kake da su na haya da ka bayar, in an zo ba a lissafa gidajen, kuɗaɗen da suke kawowa za a cire. Haka nan in garken jakuna ne da kai, abun da suke kawowa shi za a cire. Haka nan abubuwan da ake ta tafiya da su, wato kaman gidaje, kaman gonaki na daji da ake nomawa, ba a lissafa duk shekara ka lissafa gonakinka ka fidda zakka. A'a, abin da aka samu a cikin gonakin su ake huce cikin zakka. Wannan nau'i ba a musu zakka. Ai Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah kuma ya sa mana a mizani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.